Inda na kula dai kamar shi ba gama garin mutane ba ne ba ko? Ba kamar irin sauran matayen da suke kai ƙararrakin mazajensu ba. Shi wani mutum ne na daban wanda ya kamata 'yan jaridu su zo su kafe kamara su yi hira da ke, saboda ya tsaya takara. Shi Aminu Warkal ɗin, saboda ya tsaya takara, shi ne ya kamata ke ki fito ki ce baya baki abinci kuma yana kawo miki mata cikin gida. A lalle na yadda abin da ake faɗa yanzu a kanku da gaske ne. Wato abun ya wuce dangi da 'yan uwa wanda suka tsaya maki lokacin bikin naki da iyayenki wanda suka tsaya da nashi iyayen, duk abun ya fi ƙarfinsu. Yanzu hukuma ce za ta shiga. Yayi. Amma fa duk ƙorafin nan naki baki taɓa cewa uwarki ta yi gudun hijira ta zo gidansa ta zauna an ci da ita an shayar da ita ba. Baki taɓa faɗan wannan ba. Da yawa ba kwa barin faɗa domin Allah, ba kwa taɓa bari. Duk abin da baka yi shi domin Allah ba, to za ka yi shi domin banza da wofi. Ƙorafi bai karɓu ba. Na zagaya na laluɓa, kowa ya ce miki wannan zancen ba gaskiya ba ne. Wai sai ku ce wai sai kun lanƙwasa namiji ƙarfi da yaji, wallahi ba zai lanƙwasu ba. Na gaya miki idan gidan yayi zafi kika murza kika murza ya gagare ki, to ki tattara ya naki ya naki salin alin, ki ja bakinki ki rufe, ki bi ta hanyar da ya dace domin ki magance matsalolinki. Na rantse miki da Allah, wallahi wallahi a yau ba a gobe ba kan kai ki da nisa. Kan kai ki da nisa, wallahi wallahi yanzu yanzu duk inda Aminu ya je neman aure tsaf za a wanke matan a bashi, a kai masa tsaf, kowa halinsa ya fishe shi. Abun da ya ƙara ƙaruwa yake yi yanzu, wata al'ada ta zo wanda idan kika yi faɗa da mijinki to ke za a fara gani kin kawo shi social media. Kin kawo social media kin baje. Shi yake magance matsalar? Ko kawai dai ke kin fi son 'yan comment section da ire-irenmu wanda za su tsaya su yi maganganu a kanki ca, ko kuma wanda za su yi a kansu shine mu fa ba za mu yi solving problem ɗin ba, sharhi kawai za mu ɗan fito mu yi, shine burgewa? Ko wanda za su kafe live a yi ta zancen ku shine burgewa, shine zai kawo ƙarshen matsalar? Shine abin da ake nema? Kowace mace ta ji tsoron Allah. Wallahi kina fitowa da irin kalan tarbiyyar gidanku ne, ko kuma in ce kina cin amanan naki iyayen. Na sha faɗa, idan da su mazan za su fito su baje abin da yake faruwa, to wallahi kura ba za ta ce da kare maye ba. Za a riƙa jin maganganun kamar ba daɗi, a yi haƙuri. Idan da yadda muke fitowa mu baje, wani duk abin da za ki ce a kan shi wallahi ba ki kai ya zo ya mai da martani ba, ya zo ya yi sharhi. Amma shi Warkal ɗin ya fito ya faɗi abu ɗaya biyu tun da zancen ki na farko ake ƙaryata ki. Ba a ce duka zancen ki ƙarya ba ne, kuma ba a ce duka zancen ki gaskiya ba ne, amma dai mutane da yawa na bibiya, kowa sai ce kai ina wannan abun ba zai faru ba. Sai kika sa takunkumi kika rufe fuskanki bayan muryarki ta bayyana ko ina. Ki buɗe fuskanki mana ki ga in akwai wanda zai zo ya aure ki. Buɗo fuskanki. Ba za ki iya buɗewa ba ya ke ‘yar uwa. Ina ‘yan uwanki, ina waliyanku, ina iyayenku? A ina ya kamata a zauna a samu solution? Amma ina, idan rana fa ya fito tafin hannu baya kare shi. Wallahi baka isa ka kare wani abu daga gurin Allah ba wanda shi Allah ya yi niyya ya yi wa bawa. Wallahi ba ka da abin da za ka kare shi. Mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu da maza har mata. Yadda kike ta wannan zamanin, wallahi mazan ma na zamani ne. In dai ba za ki tankwasu ki juyu ba, shi ma ba ki isa ki lanƙwasa shi ki juya shi ba. Kowane ƙwarya da abokin burminsa, kowane ƙafa da irin daidai takalminsa, mu san da wannan. Wa'innan abubuwan ƙara ƙaruwa suke yanzu, in ba ci sa'a ba nan da wasu kwanakin Za ki ji ɓul wani abun ya ɓullo. Midiya ita ce wurin zama? Duk da ba wani abu ba ne, duka auren ma da ake duk na midiya ne, da irin abun da kika gani a midiya ko a fim ne ko a menene, da shi zaki je ki zama auren fa. Wallahi sai ki bar tarbiyyar gidanku da abin da kika taso iyayenki suka nuna miki na banzan zaki yayi ko ki shiga da shi gidan miji. Shi ma haka sai ce ba za a juya shi ba, wallahi tallahi ba a isa ba, da gidansa da abincinsa ba wanda ya isa ya tankwasa shi. Mu gane wannan fa. Allah ya sa mu dace, amma dai a gyara. Sai ka ɓoye alkhairin mutum da ya maka na shekara 10, idan ya maka mistake na wuni ɗaya, wallahi sai ya gamu da tozarcin da bai taɓa gani ba. Halayyar ɗan adam ne. Shi yana da yawan son ɓoye alkhairi, amma kuskurenka wallahi sai ka ji shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa.